Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci. Kashi na 6. Wata rana muna zaune da shi nake tambaya sa, wai yanzu a ina kuka kwana da batun yarinya? Ya ce, ai na faɗa miki saka ne aka ɗaga auren ko? Idan ko biki samu ciki ba sai a yi a lokacin da aka saka tun farko. Kin ga yanzu saura sati 2 kenan. Na ji na sare saboda ban ga alamar ina da cikin ba, kuma a lissafin wani satin al'ada ta zai zo. Na ce don Allah ina neman alfarmaka. Ya zuba min ido bai ce komai ba. Na ce idan ban samu cikin a watan nan ba, ka dubi girman Allah da manzansa ka ƙara min wasu watanni 2. Ya ce a'a, ko kwana ɗaya ba zan iya ƙara miki ba sai da. In dai biki samu cikin ba shikenan kawai ki yi haƙuri a yi auren nan a wuce wajen. Ni ban ga dalilin ki na tada hankali ba fa. Ba fa gida ɗaya za ku zauna ba. Tana gidanta kina naki. Kuma ba wai zan canza miki dan na yi aure ba ne. Ƙalau za mu zauna idan kika so. Kamar zan yi kuka na ce ai ba zan iya zama da kishiya ba ne. Me zan yi ka fahimci cewa ba zan iya haɗa miji da wata ba? Kamar yadda ne maka biyayya a baya na so abin da kake so. Dan Allah kai ma kai min alfarma. Ka bani dama ko da ‘yar kaɗan ce. Dufa kai ne sila komai. Da tuni na yi haihuwa 2. Ya ce, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi kawai. Dan daga ranar bai sake tattaunawa da ni game da aurensa ba. Ko magana nake sai dai ya shiru. Na ƙaraci kukana ba zai ce min ƙala ba. Ana haka al'adata ta zo, tabbacin dai na karya wannan sharaɗin. Ta tabbata ban samu ciki ba. Hakan yana nufin auren Sadam sati 1 ya rage babu fashi. Na fara al'ada ranar Juma'a, ranar Asabar ya ce min sayyada. Na lura kamar jiya kin fara al'ada ki ta wannan watan ko? Na gyaɗa masa kai alamar eh. Amma dai dan Allah ka taimake ni ka ƙara min lokaci. Ba zai yiwu ba. Sayyada ki yi haƙuri kawai ki ɗauki ƙaddara. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. To ta yaya kishiya za ta zama alkhairi wai? Kishiya da aka yi ta dan a ƙuntata min? Sadam dan Allah ka sake ni. Ya ja tsaki ya ce wallahi sai da kukan daɗi ma kike. Ta ya zan ta lallaɓa ki kamar wata jaririya? To ki je ki tambaya ki ji. Ki tambayi matan da mazansu suke ƙara aure. Haka suke musu komai a tsanaki suna kwantar musu da hankali? Wallahi samu kika yi ma. To ai ni da sauran matan ba ɗaya ba ne. Oke, ke da gwal aka sassaƙa ki kenan ko? Ba halitta nake faɗi ba. Halacci da sadaukarwar da na yi maka. Azaba da ka gana min kafin ka aure ni. To sai da kin yi min halacci, ni kuma na yi miki butulci. Aje a hakan sai me? Idan kin so ai kina iya rama butulcin. A iya sani na duk wani adalci da ya kamata na yi miki na yi, ko na ce ina kan yi. Amma tunda kina ganin bai yi miki daidai ba, to ki ɗauki mataki. Cikin kuka na ce, ai matakin yana hannunka, ka sake ni mana. Za ki iya sakin kanki ai ko? Kana nufin ka bar igiyar sakin a hannuna? Ya yi banza da ni ya fice daga ɗakin. Ba jima ya dawo da akwati ‘yar tsakiya. Ashe dama tana cikin motarsa. Na saki baki ina kallon akwatin. Ya ajiye mai ce ga kayan faɗar kishiya na. An kai kayan lefen Safina tun sati 2 da suka wuce, saboda dama na san ba samun cikin zaki ba. Wannan tsinken wasu idan aka cire musu shi, sai sun yi wata 6 kafin su samu ciki. Duk da an ce akwai masu samu da zarar an cire, da haka gara ma ki kwantar da hankalinki. Kawai ki ci gaba da addu'a, idan Allah ya dube ki ya baki shi kenan, sai mu gode masa. Idan sex ne ke sa a samu ciki, ai da azaba da kika gana min cikin wata 2 nan da kin samu cikin 'yan biyu. Don haka na daina ɓata lokacina. Kuma ki daina mafarkin zan sake ki. Idan kika ci gaba da cewa in sake ki wallahi wata rana sai na fasa miki baki. Sha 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 kawai. Za ki ga alat sai ki ɗinki da shi. Daga haka ya shiga ɗakin sa ya rufe ƙofar da mukulli, ya bar ni tsaye ina kokawa da numfashina. Sai da kyar na samu na daddage na rusa ihu. Kuka ko ya ɓarke min. Na tashi a haukace na buɗe akwatin. Na shiga fito da kayan da ke a jere a ciki ina watsi da su a falon ina faɗin wallahi Sadam sai ka sake ni. Ba zan zauna da kishiya ba. Ko sake fitowa falon bai ba. Na je na dinga buga ƙofar ɗakin tasa ya ƙi buɗewa. Da na leƙa ta windo sai na hango shi a tsakiyar gado yana waya haƙwaransa a waje, da alama yana cike da shauƙi, ni ya mayar mahaukaciya. Na durƙushe a wajen ina ta kuka. Na yi mai isata na tashi na shiga ɗaki. Da asuba ina jin dawowarsa daga masallaci na fita na tare shi a falo. Na ci kwalarsa zan fara sababi. Ai kuwa ya fincike wance kalar da ni a ƙasa. Na shiga zaginsa ina yi masa Allah ya isa. Ya dinga duka na ta ko'ina. Har ƙafa ya sa ya dinga tattaka ni yana zagi na shi ma yana faɗin tunda hauka na zaɓa, ai shi ma ya iya, mu zuba mu gani. Ya mini tas jikina ya yi tsami sosai. Ya shiga ɗaki ya yi wanka ya fice daga gidan. Takaici ya hana ni motsa daga kwancen da nake ina kuka kamar marainiya. Sai da yunwa ta fara damuna sannan na tashi. Siket ɗin jikina dai ya ɓaci da period saboda gumurzun da muka yi.
Don haka wanka na fara yi, na gyara kaina, na shiga kicin na ɗora indomi. Na haɗa shayi, na karya, na sha maganin zazzaɓi don na fara jin alamunsa. Ciwon kai kuwa dama tuni ya diran min. Haka na wuni cikin ƙunci, da rana na yi girki ɗan kaɗan na ci na rage na dare. Yau ko shara ban yi ba. Kayan faɗar kishiyan a falon suka wuni a warwatse. Na so na kai ɗakinsa na watsa su, sai na tara ya rufe da mukulli. Yana jin dawowarsa na koma ɗakina na kulle, sai gashi bai neme ni ba ma. Hakan kuma sai ya ƙara ƙona zuciyata. Na rasa ta yadda zan nuna Sadam san shi da nake yi nesa ba zan iya haɗa shi da wata ba, amma shi ya kasa fahimta. Ni dai na san zan iya mutuwa idan ya auri wata, shi yasa nake yin iyayi na, amma na lura nema yake yi ya ci ni da yaƙi. Washe gari sai ga Anisa ta zo gidan, ta tarar da ni kamar mahaukaciya, saboda yadda nake a firgice. Ga falo na har yanzu da kayan lefen a baje, har da akwatin. Hankali tashi take tambaya ta abin da ya faru. Na fashe da kuka na bata labari, amma ban ce mata fulanin nai ba. Sai ta rufe ni da faɗa wai ita laifina take gani. Nuna ta tunda har na shekara 3 ban haihu ba, to rashin adalci ne zai sa na hana mijina aure. Kuma tunda ba wulaƙanta ni yake ba, ai yayi min da sauƙi. Ne kuma na kasa fahimtar da ita domin na ajiye wannan fulanin ɗin da na yi a matsayin sirri. Haka ta ƙaraci nasiha ta wacce take shiga tana fita ta kunne na. Dan guda ɗaya ban ɗauka ba. Tunda asirin ciki sai hanji, ni kaɗai na san wane ne Sadam. Kafin ta tafi sai da ta gyara min gidan tsaf, ta yi min girki mai yawa. Bata tafi ba sai da na mata alƙawarin zan haƙura mu zauna lafiya da shi, amma da ta tafi na watsar. Kwana 3 kenan muna ‘yar ɓuya da shi. Sai a na huɗun ne ya dawowar bazata, da azahar ya dawo, kuma ya bar motarsa a waje bai shigo da ita ba. Da haka ba ankara ba ya ritsa ni a kicin ina yin meat pie. Kawai sai shigowarsa na ji, duna diriri ce kuma na ɓata rai. Ya tsaya yana kallo na da idanunsa da suke burge ni a baya. Amma wallahi a yanzu Allah na tuba sai na ga idan kamar a shagiɗe. Sayyada, ya kira sunana a sanye. Na yi kamar ban ji ba, na zuba mai a kasko zan kunna gas in ya shigo ya riƙe hannuna ya jiyo da ni. Ya ce kwana biyu, ya gida? Na fara ƙoƙarin fusgewa, amma bai bani dama ba, ya ce ki yi haƙuri da abin da ya faru ran nan. Wallahi kin kai ni bango ne. Ki dinga tunani fa mijinki ne. Wasu abubuwan da kike yi suna yawa. Na fara ƙoƙarin sakin hawaye, amma ina ta dagiya da su basu zubo ba. Ya ce I miss you, mu je ki bani haƙina ko? Na ce ai har abada, tunda dai ka samu mai baka, sai ka je ta baka, dama ai ba yau farau ba. Ya ce ba na son saka miki ƙarfi sai dole, ko da yake kin ce ma wai fyaɗe ne ko? Ya ƙarasa da dariya. Ya ɗaga min gira ya ce mu je? Kin ga idan amarya ta zo za ki huta da ni. Na fusge na ce wallahi ba zan sake haɗa shimfiɗa da kai ba, kuma ya zama dole ka sake ni. Ya yi tsaki ya ɗauke ni cak ina ta dukan bayansa. Da na ga dai ya kusa cimma ɗakinsa sai na fara faɗin ka ajiye ni, ni ka ajiye ni, ban yi tsarki ba fa, period nake. Ya ce a tunanin ki hidimar aure za ta saka na manta da kwanan period ɗinki ne? Ya dire na a ɗakinsa, haka ya biya buƙatarsa, ya yi wanka ya fito, ya ce tashi ki fita malama, zan rufe ɗakina. Kallonsa kawai nake ina hawaye na ƙi tashi. Ya zo ya ɗauke ni da tarkacen kayan da ya cire mini yana faɗin na daina barin ki a ɗakina, kar aljanunki su tashi kasara ni. Ya watsa ni kan doguwar kujera ya fice daga gida. A yau dai na ji kamar tun da aka yi aurenmu da Sadam bai taɓa tozarta ni irin haka ba. Zuciyata ta dinga zafi. Na daɗe kwance a haka ina tunanin mene masa da na cancanci haka a gare shi. Ba na tuna komai sai sadaukarwar da na yi masa da kuma tarin cutarwar da ya min. Ko da iya fushin da mahaifina yake da ni aka bar na ai ya cuce ni. Na rarrashi kaina na tashi, na yi wanka na sa kaya, na koma kicin na ƙarasa abin da nake. Na haɗa da lemo na ci meat pie ɗin. Da na daidaici ya kusa dawowa gidan na ɗauko sauran daga kicin na ɗauki yogurt na koma ɗaki na rufe. Alƙawari ne ba zai sake gani na ba. Idan ya gaji ya ga babu amfanin zaman auren namu ƙila zai sake ni. Aiko na yi ƙoƙarin kauce masa ɗin. Bai ganni ba. Amma kullum sai ya zo ya leƙa ni ta windo yana tambaya ta ina lafiya? Ni ko ne masa banza. A wannan zaman ɗakin da nake yi, addu'a kawai nake Allah ya kawo mana ƙarshen zaman ƙuncin nan. Sadam ya sake ni na huta. Ba mu haɗu ba sai ranar ɗaurin auren da safe. Kwana ne ina sallar dare, hakan ya sa na makara. Sai ƙarfe 7 ne sallar asuba. Kuma na tashi da yunwa, amma haka na daure ina jiran ya fita, dan da sai 8:30 yake fita. Dan da lokaci ya nake baza kunne ban ji fitowarsa ba, sai na tuna kila ya fita tun sassafe, tunda da yau ake ɗaura aurensa. Hakan ya sa na fito daga ni sai wata guntuwar riga bacci iya cinyata. Yana fitowa na ji an fusgo ni, na firgita na kwala ƙara.
Na yi mamakin ganin shi ko shirya bai ba. Na fara fusgiya ina cewa, "Sake ni, ka sake ni." Ya ce, "Haba Sayyada, wai ke sai yaushe zaki sassauta a kanki ne? Kishi hauka ne? Ba fa duka za ta ƙwace miki ni ba, san mata zaki. Idan kika duba tsarin nan, ke ce matar so, ita mata haihuwa ce da renon 'ya'ya. Na ce, "Kenan dai har yanzu baka fatan na haihu ko Sadam?" Ya ce, "Wallahi ba haka ba ne, kawai dai ina nuna miki yadda nake son ki ne." Na ce, "Cika ni dan Allah." Ya ce, "A'a, taimako na zaki ki ɗan rage min zafi. Kin ga an jima ina gidan amarya, na san zaki kewata da yawa. Sati ɗaya da yawa. Shin zaki iya kwana ke kaɗai ma kuwa? Shi yasa na so na haɗa muku gida, amma gudun fitina ki na canza ra'ayi." Na ce, "Sadam, ba zan ma zauna a gidanka ba ballanta na hanne maka fitina. Insha Allahu zan bar maka gidanka, wallahi na tsane ka, ba zan sake son ka ba har abada." Na fuske ne hanyar kicin. Ya riƙo ne yana faɗin, "Ki so ni ko kake so ni, wannan zaɓin ki ne. Amma zama da ke ko rabuwa da ke zaɓi na ne. Banda ma ke shashasha ce, na gani ne gatanki. Ke da ubanki ya sallama mini ke kamar baiwa? Har menene abin sha'awa a ki kashe aurenki ki koma gidansa? Sai ya da ko da na sake ki sa a ranki ke da jin daɗin zaman aure har abada. Ni ɗin da kika tsana kika raina, wallahi ni ne gatanki. Tur, ai kuwa Allah wadai da wannan gatan. In dai kai ne gata na, wallahi ni ce shugaban asararru ta wannan zamanin. Kuma mugun fatan ka ya tabbata a kanka. Insha Allahu za ka sake ni. Kuma zan auri miji nagari, na yi rayuwar aure mai ‘yanci. Insha Allahu sai na rayu da wanda ya san darajata, mugu a zalimi butulu." Ya ji zafin magana ta ko a yanayin fuskarsa. Ya yi murmushin gefen baki sannan ya cije leɓensa. Ya jinjina kai ce, "Shikenan, mu zuba mu gani. Yanzu zaki bani haƙƙin na ne ko kuwa sai na saka ƙarfi?" Cikin kuka na ce, "Ka saka ƙarfin, dan Allah kar ka bani har sai na ja numfashin ƙarshe. Ka kashe ni dan Allah." Na rushe da kuka. Bai ji tausayin kukan na ba, ya tura ni kan kujera. Ban yi wani yunƙurin hana shi ba kamar yadda na saba. Haka yadda ya so da ni, ina ta kuka mai cin rai. Ya gama ya tsaki yana cewa, "Allah wadaran naka ya lalace. Banda ma dai amaryar ta tabbatar min a cikin period take. Me zan yi da ke a yau Sayyada?" Ban ce masa komai ba. Ya koma ɗaki, na tashi nima na koma ɗaki na. Na fito daga wanka, na zauna a bakin gado, zuciyata na zafi. Yana ta tunanin matakin da ya kamata na ɗauka a kan Sadam. Saboda har zuciyata na gaji da zaman auren nan. Ina nan zaune ya shigo ɗakin cikin shirinsa na angwaye. Ransa fes yana ta murmushi ya ce, "To Sayyada, ni fa zan wuce. Bayan ɗaurin aure zan shigo kafin na tafi ɗakin amarya." Na yi mishi shiru ban ce komai ba. Ya ce, "Kina buƙatar wani abu ne? ‘Yan uwanki za su zo? To idan za ku yi girki ki faɗa min, ko da yake bari na saka miki kuɗi, sai ki abin da za ki, ni na tafi. So sorry baby love." Ya tafi, na bi shi da kallo kamar sokuwa. Yadda zuciyata ta yi rauni haka gangar jikina ma ta yi. Ba ni da ƙarfin da zan dakatar da shi. Na san ƙarshe duka na ma zai yi. Waya na ɗauko na kira lamba Anisa, ba ta shiga ba. Na kira mama muka gaisa. Ta ce, "Sai ya ɗaya ƙarfin jikin naki, kina lafiya dai ko?" Kamar ina jira na rushe da kuka sosai. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Me ya miki?" Na ce, "Yau ne mama, yau ne, wallahi yau ne ɗaurin auren Sadam. Ya tafi, ya tafi zai aure wata. Mama, ko ku banni na dawo gida ko kuma na mutu. Ba zan jure ba wallahi. Zuciyata za ta buga a yau ɗin nan." Na tsananta kukana sosai. Mama ta ce, "La haula wala quwwata illa billah. Haba Sayyada. Ke ko wani irin kishi ne haka da ke? Kishi ya kanki farau? Waɗanda aka yi musu ɗin mutuwa suka yi? To wallahi ki kiyaye ni Sayyada. Ko dai ki kwantar da hankalinki ki haƙuri, ko kuma ki ƙarasa ɓarar da garinki a wurin mijinki. Domin yanzu yadda ya sabo amarya nan babu abin da ba za ki gani ba." Na kashe wayar na ajiye, yana ji tana kira na na ki ɗaga. To me za ta ce min? Na gama lura babu wanda ya san yadda nake ji. Ba za a fahimce ni ba. Faɗin kukan da na sha a ranar ɓata baki ne. Fuskata ta kumbura ta yi ja, gashi Sadam bai dawo ba. Babu wanda ya zo gidan a dangina ko ƙawaye. Ko da yake wa na gayyata, dama Anisa ce nake tunanin zuwanta, kuma bata zo ba, ta ma kashe wayarta. Nan take na ayyana ƙila ma dan ni ta kashe don kar ta zo. Haka na wuni cikin wani hali, amma hakan bai sa na ji yunwa ba wajen ƙarfe 3. Ni dai na ga baƙin cikin da zai sa na kasa cin abinci. Shayi da biredi na sha a tsaye a kicin, na nemi waje na zauna a ƙasa dirshan. Kawai gani nake duk duniya babu mai sona a yanzu sai mama, ita kuma ba ta iya ja da maganar baba, da haka ita ma ba ta da wani tasiri idan ba addu'a da take cewa tana yi min ba. Da na yi tsam na yi tunani, sai na ga to idan ma haka ne, menene amfani na? Ba ni da wani sauran amfani.
Idan na mutu ni kaɗai ce ne asarar rayuwata. Sadam dai ba shi da asara, tunda yana da wata mata a yanzu wacce ya fi so sama da ni. Iyayena suna da wasu 'ya'yan bayan ni, wanda nake da tabbacin yanzu sun fi son su ma fiye da ni. Tunda su ba su saba musu ba, suna yi musu biyayya. Sannan ni ba ɗa ba ballanta na jika. Da na haihu shine nake da tabbacin yarana za su koka idan na mutu. Tunda kuwa ba mai damuwa da mutuwata, ai ya kamata a ce na mutu kawai. Sauke idanuna ne akan wuƙa, wanda ya daidai da tunowa da hukuncin wanda ya kashe kansa. Kafin ma na mutu na tarar da wannan hukuncin, ita kanta azabar da zan sha na tuna ta. Dan da ban manta raɗaɗin da na ji ba lokacin da na yanka hannuna. Ba zan kashe kaina ba, ba zan sake cutar da kaina a kan Sadam ba, don bai cancanci hakan ba. Sai dai na cutar da shi. Kashe shi zan yi? Na yi wa kaina tambayar a zuciya. Wata zuciya ta ce, menene ribarki idan kika kashe shi aka kama ki kika ƙare rayuwarki a gidan yari? A fili na furta babu. Shi kenan kawai ya riga ya cuce ni. Gidanmu kawai zan tafi, ko kashe ni baba zai yi sai dai ya kashe ni, amma ba zan iya wannan zaman na takaici ba. Na ɗauki waya na kira mama, tana ɗauka na ce mama ki yafe min, dan Allah ki ce baba ya yafe min. Mama ta ce sai ya da ai mun yafe miki, me kuma ya faru? Na ce gani nan a kicin riƙe da wuƙa, zan kashe kaina ne kawai na huta tunda babu wanda yake so na, babu wanda ya damu da rayuwata. Mama zan kashe kaina, fata na kawai ku yafe min. Mama ta karo da mama ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya da karki sake ki aikata wannan babban kuskuren. Dan Allah karki cutar da kanki. Ki kamo hanya ki taho gida, babanki zai karɓe ki. Ki tuna renon ciki da zafin haihuwa. Ki tuna shayarwa da renonki da na yi har zuwa girma. Ina son ki har gobe, har abada. Idan kika illata kanki biki min adalci ba. Kuma sai Allah ya yi mana hisabi da ke. Ta fara kukan da ya tashi hankalina. Ni ma cikin kukan na ce shikenan mama, na fasa, ki daina kuka. Zan haƙura na zauna har ciwon zuciya ko na damuwa ya ajalina. Zan zauna da Sadam, bakin cikinsa ya kashe ni mama. Na rushe da kuka. Ita ma kuka take, ta ce sai da ki taho gida. Ki taho gida na ce, ki haɗa kayanki ki taho gida. Na ce ba na son abin da zai ja miki matsala da baba ne mama, ba na so. Ta daka min tsawa ta ce, na ce ki taho gida ko? Da sauri na ce to gani nan. Na haɗa kayana a babbar jaka, na tattara komai na mai amfani na saka hijabi na na bar gidan. Mai gadi bai hana ni ba, tunda ba a bashi wannan umarnin ba. Ina zuwa ƙofar gida na tarar da baba yana alwala sallar la'asar. Gabana ya fara faɗuwa, haka na daure na tunkare shi ina hawaye. Na duka na gaishe shi murya a dashe. Ya bi ni da mugun kallo kafin ya ce ina zaki je da wannan uwar jaka? Na ce gida na dawo baba. Na gaji da auren nan, dan Allah ku yafe min. Na tuba, wallahi na gane kuskure na. Baba ya ce maza ki koma inda kika fito. Wallahi ko sakin ki yana faɗa miki baki da matsuguni a gidan nan. Ni da ke har abada. Sai ya da cutarwa da kika yi miki sani sai Allah ya min hisabi da ke. Ki koma inda kika fito. Kuma idan kika je gidan wani ɗan uwana ban yafe miki ba. Ya tafi masallaci ya bani tsaye ina kuka. Ga masu wucewa zuwa masallaci sai kallo na suke. Ban ji magana sa ba haka na ja kafata na shiga cikin gidan ina ƙara sautin kuka na. Mama ta zo ta rungume ni tana kuka ita ma. Ta ce sai ya da na jiyo tattaunawar ku. Ba ki da wajen zuwa da ya wuce nan gidan. So yake ki shiga duniya? Ko kuma zama zaki da ɗan iskan mijinki ya kashe ki? Ta tura ni ɗakin mu na yara ina kuka. Ta zauna da ni tana cewa idan har yana ki zama a gidan nan to ni ma ba zan zauna ba, sai dai mu tafi tare. Me yasa maza ba su san ciwon mace ba? Ai ni dama na sani, mijinki ba zai taɓa daraja ki ba, saboda kin cuci kanki kin ɓarar da darajarki a idansa. Zuciyata ta ci gaba da fargabar hukuncin da mama take son yankewa. Na ce mama dan Allah karki haka, karki bari baba ya fushi da ke. Tunda kuka haife ni na taso ban taɓa ganin kun samu saɓani ba sai a silata. Idan aurenki ya mutu ta dalili na wallahi na cika asararriya. Ba zan yafe wa kaina ba. Rayuwata ma ba za ta yi albarka ba. Zan tafi mama, ki min addu'a fatan alkhairi. Na miki alƙawarin ba zan sake aikata kuskuren da na aikata a baya ba. Zan tsare mutunci na a duk inda nake. Mama ta ce me da me yake miki ne? Abin har yayi tsananin da ba za ki iya haƙura ba? Na ce komai ma yi min yake mama. Abubuwan ba za su faɗi ba. To ki zauna, ko yaya ne ki bashi iska. Zan faɗa babanki baki shigo ba. Sai ki bari sai ya fita sannan za ki riƙa fitowa tsakar gida. Na gyaɗa mata kai alamar na amince. Ta tashi ta bar ɗakin. Baba yana da daga masallaci ya fara faɗa yana tambayar ina nake. Da sauri na ja jakata na laɓe a bayan ƙofa. Ina ji mama ta ce masa ban shigo ba. Ya ci gaba da sababi yana cewa ko gidan wani nashi bai amince in je ba. Gawata kawai zai gani ya yafe min abin da na yi masa. Na gintse baki ina sakin kuka. Yanzu idan ya riga ni mutuwa fa, haka na nufin ya tafi bai yafe min ba? Wace irin zuciya ce da baba?
Allah sarki uwa, wai aka ce uwa mafi uba ko da uban sarki ne. To amma shi ma na tabbatar mahaifin nata ɓacin rai ne. Babu yadda za a iya faɗi wannan a fili kuma ya zama cewa wai a zuciyarsa haka yake. Dan duk duniya babu wanda zai so ɗa fiye da mahaifan da suka haife shi. Lallai fa. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.